To ƴan uwa, yau fa ga sirrin kuɗi. Eh, ga sirrin kuɗi ina tafe da shi mai ƙarfi, mai ban al'ajabi. Ya Wahabu ba, kuma ga ganyen magarya. Wato idan ma da wani ɗan sauran wani tsatsuba a jiki wanda ke hana ijabar aiki ko samun biyan buƙata, akwai wani sihiri ko wani abu, to ga ganyen magarya nan kuma. To aiki ne mai hawa biyu, amma in Allah ya taimake ka kai aikin nan mai hawa biyu, to in Allah ya yarda za a wuce gurin. Matsala dai ta kuɗi insha Allah za a wuce gurin da izinin Allah. Ya aikin yake? Da Allah a bi ni da kyau, a hankali a hankali zan yi bayani dalla dalla, dan ba aikin da nake fitowa da shi da niyyar kada a fahimce shi, sai dai in ƙaddara ta sa in manta ban faɗi wani abu ba ko ban ƙarin haske a kai ba. Amma duk aikin da nake fitowa da shi, ina fitowa da shi ne ban da buƙatar a kira ni a mun tambaya a kai, a ce wai sai an kira ni ko an biyo ni private. Allah ya san haka, ban da buƙatar wannan ɓoye wani abu wai a kira ni. Da haka a bi ni dalla dalla, zan yi iya ƙoƙari in faɗi yadda aikin yake, don kowa da ya ji ba sai ya tambaye ni ba, kawai ya je ya aikata. Ni na fi murna da haka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, ya sa mana ijaba baki ɗaya. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To aikin yana da hawa biyu kamar yadda na ce. Hawa na farko rubutu ne, hawa na biyu kuma karantawa ne, zikiri ne, azkar ne. Hawa na farko, ka sa mai rubutu ya rubuta maka ya Wahabu 6,666. A rubuta maka ita 6,666, ko da irin rubutun nan na kwamfuta da ake na zamani a takarda. To aka rubuta maka, sai a rubuta maka iza waƙa ƙafa ɗaya, iza waƙa ƙafa ɗaya. Sai a rubuta maka suratul muddathir, ya ayyuhal muddathir, ƙafa ɗaya. Sai a rubuta maka wallaili idza yaghsha har ƙarshen sura ƙafa ɗaya. Sai a rubuta maka alam nashrah ƙafa ɗaya. Sai a rubuta maka surar iqra bismi rabbikal ladhi khalaq zuwa ƙarshe ƙafa ɗaya. Sai a rubuta maka inna anzalnahu fi Lailatul Qadr zuwa ƙarshe ƙafa ɗaya. Sai a rubuta maka lam yakunil ladhina kafaru min ahlil kitabi a suratul bayyina, ko ina ga ita ce suratul bayyina, a rubuta maka ita ƙafa ɗaya. To rubutu ya ƙare, rubutu ya ƙare. Na faɗa a hankali a hankali don wanda zai rubuta ya jotin ya jotin. Idan aka yi maka wannan rubutu, sai ka wanke shi gabaki ɗaya. Idan ka wanke shi gaba ɗaya, sai ka samu, ka samo ganyen magaryarka, ka samo ganyen magaryarka da ɗan gwargwado, sai ka wanke rubutun nan gaba ɗaya. In ka wanke, sai ka samo tukunya, sai ka juya rubutun a ciki. Tukunya ta girki ko tasa ko da ta ƙasa ce ma, ita aka fi so ma, irin tukunyar ƙasa ɗin nan. To sai ka juya rubutun a ciki, sai ka kawo ganyen magaryan nan, dama ka wanke shi, ya ka tsaftace shi, ka wanke shi, to sai ka kawo shi, sai ka zuba a cikin ruwan rubutun nan, sai ka rufe. Idan ka rufe, kamar da safe ka saka shi, ka bar shi ya tsumu, to sai da daddare irin bayan isha ɗin nan, kaga ya tsumu sannan. Idan kuma da daddare ka saka bayan isha, ka wanke rubutun, ka zuba ruwan, ka zuba ganyen, to shikenan sai ka bar shi ya kwana sai da safe, kaga ya tsumu kenan. To sai ka tsiyayi wani, kai bismillah ka sha. Shauran kuma sai ka dinga wanka da shi. In an ce wanka da rubutu, ba ana irin nufin irin wankan soso da sabulu kana kwara ba. A'a, ana so ka dinga ɗebowa kana shafa, ka shafa jikinka ko ina da ina.
Dangwalowa kana shafewa ko ina da ina. To in ka shafe ko ina da ina na jikinka, to sai ka zauna, sai ka yi wuridin Ya Wahabu 6666 kawai. Ya Wahabu 6666 kullum tsawon kwana 12. Sai ka yi sadaka da nono bayan ka yi kwana 12 kenan. Sai ka yi amma da daddare ake wuridin kullum. In an ce da daddare, tun daga bayan isha har zuwa, wasu kuma suna ga tun daga bayan magariba ma, faɗuwar rana, dare ya shigo, har zuwa dab da asuba. To za ka iya yin aikin. Sai ka yi sadaka da bayan kullum za ka dinga yawo abu 6666 tsawon kwana 12, dare 12 kenan. Bayan ka gama, sai ka samu nono mai yawa, sai ka ba da sadaka. Sai ka samu dabino, shi ma ka ba da sadaka gwargwado, shi ma mai yawa. To sai ka samu zakara fari, sai ka ba da sadaka. To a nan sai mutanen su ce, yan izala kenan, kaji an ce wai farin zakara ko waye. Farin an bayar ne don tafa'uli, don fata, domin shi kalar fari kala ce da musulunci yake santa. Har tufafi aka ce mu zaɓi fari, aka ce likafani mu zaɓi fari, domin ita ce mafi alkhairin tufafinmu. To ita kalar fari kala ce ta tafa'uli, ana yin fata ne da ita. Da aka ce a ba da farin zakara, to ana so a samu wato biyan buƙata ne, domin kalar fari kalar musulunci ce, ba wani abu ne a ciki ba. Eh, mai da wuƙar malam na can Gombe, mai da wuƙar ka a tura mu kafirci. An fahimta? An ce farin zakara da aka ce kar ana tafa'uli ne da shi sadakar kawai, in an yankan sadakar ta biya buƙata. Shi kuma fari da aka ce a ɗauka saboda kawai tafa'uli ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dabban layyarsa, ka je ka gani, an rawaito kalarta da siffarta. An fahimta? Eh, an rawaito kalarta da siffarta. To Allah ya datar da mu, ya sa mana ijaba. Ma'assalam.